Al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu dangane da dakatarwar da ƙungiyar Izala reshen Jos ta yi wa Sheikh Alƙali Abubakar Zaria daga gudanar da tafsiri. Wannan mataki dai ya biyo bayan wa'azi da Sheikh ɗin ya gabatar, inda ya yi kakkausar suka ga shugabanni kan matsalar tsaro da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a yankunan arewacin Najeriya. Tun bayan wannan lamari dai, mutane da dama har ma da gidajen jaridu na ci gaba da yin tsokaci tare da bayyana ra'ayoyinsu kan wannan batu. A gefe guda kuma, ana ganin al'umma na cike da takaici da damuwa domin ganin a ganinsu an yi shiru daga wasu manya masu faɗa a ji waɗanda ya kamata su fito su yi magana domin kare muradun jama'a da kuma ganin an share musu hawaye. Sai dai kuma daga cikin malamai sun fito fili sun yi tsokaci kan wannan batu. Daga cikinsu akwai Barista Adam Ishaq da kuma Sheikh Asadus Sunnah, waɗanda suka bayyana ra'ayoyinsu akan wannan lamarin. Yanzu haka za mu saurari wasu daga cikin kalamansu a cikin waɗannan bidiyoyin.
Ka san mu yan arewa kaji ne kamar yadda aka faɗa, da gaske ne, sai fa wanda Allah ya sa ya zama mutum a cikin mu. Amma yanzu ka duba abin da yake faruwa a arewa mana. Wannan shi zai nuna maka irin matakin da arewa ta kai wajen lalacewa. Wallahi ba za ka ga wannan a kudu ba. A ce celebrities namu, celebrities fa, idan ana maganar celebrities a kudu, wani celebrity a kudu ya fi gwamnanka, ya fi gwamnan garin kuɗi. Amma celebrities namu a arewa 'yan fim ne, amma ake zuwa ake jera su a layi, ana ɗaukan bidiyonsu, ana raba musu shinkafa. Kaga ɗaya kenan. Aka sake kuma nuno limaman juma'a, su ma ana ɗaukan sa a bidiyo, ana raba musu shinkafa da 20,000 20,000, saboda an san cewa wannan ita ce matsala arewa. Har yanzu arewa daga cikin matsalolinta bata wuce matsalar shinkafa ba. Yanzu akan shinkafa ne wancan ɗan fim ɗin yake cewa duk matsalolin da ake fama da shi a arewa babu, kuma shugaban ƙasa ya gama yin mana duk wani gata. Eh, saboda shiwa an ba shi shinkafa, ya kikkira wanda zai kira yawa ya raba musu. Allah ko ya tsine ma wannan shinkafa, malam. Wannan dai irin shinkafa, Allah ya tsine mata. Wai yanzu wa'innan irin muryar da za a ji kenan daga gare su a lokacin da ake kashe musulmi. Yanzu a cikin watan azumin nan musulmai nawa aka kashe? Ina rantse muku da Allah, a cikin watan azumin nan an kashe musulmai ba su gaza 300 ba, ba su gaza 300 ba. An salwantar da rayuka, banda wa'inda aka raba da gidajensu, banda wa'inda kuma suke hannun masu garkuwa har yanzu. Amma wai abin mamaki da zai baka mamaki a ƙasar nan, malami ya zo ya zauna akan kujera, ya zo ya yi wa'azi, ya ce wai ba a kyauta ba, wai a ce wai har saƙon ya isa gare su, wai ana neman shi ruwa a jala za a kama shi. Shi kuma wai yawa, wai ya gudu. Malam, yadda kaga mun faɗa gaskiyar nan, ba inda za mu je. Yawa, in dai akan rayukan wa, in dai akan rayukan da ake zubarwa ne a arewacin Najeriya, yadda ka ji mun faɗi wannan maganan, in ka ga dama kaka bari mu kwana a duniya. Amma la ba inda za mu je. To wayan gudun je ina? Ashe abin da na faɗa ba gaskiya ba ne? Gaskiya ne. To idan na gudu ba zan dawo ba kenan? To in zan dawo, to me amfanin gudun? Ko kuma yanci abin da kyau? Yanzu ina tafsirin nan in faɗa maganan cewa abin da ake na kashe mutane da yin garkuwa da su a wannan ƙasar, shugabanninmu sun ci amananmu, sun ci amanar da Allah ya ba su. Wai kuma sai a zo a ce za a kama ni, kuma sai in gudu, shikenan sai in bar tafsirin, sai kuma in sa ran kuma dawa. To in na da ba za a kama nan ba kenan? Ko kun fahimci abin da kyau? In dai har zan gudu, to bai ma kamata in faɗa ba tun farko, bai ma kamata wa in faɗa ba. Ke yasa ni na sha faɗa, mu ce mu a Abuja muke, kasan zuwa ake a ɗauko a zuwa Abuja. To ni a Abuja nake, kaga ba wani wahala ma.
Tsakaninmu da Bila ba nisa, bai fi minti 20 ya kai ka Bila ba. To kaga ba wani wahala shi. Amma kuma dole mu faɗa cewa me ana kashe al'umma. Dole mu faɗa cewa ministan tsaro, amanan da ke kan shi yana rikon sa kai na kashi a kanta. Mai baiwa shugaban ƙasa shawara a harkar tsaro, amanan da ke kan shi, duk wani mutumin da ya mutu ko aka yi garkuwa da shi, za a zo da kai ranar kiyama da shi mutumin a gaban Allah, yana Ubangiji ka kwatan min haƙƙina, ya aka ya bari aka sace ni, ya aka ya bari aka kashe ni, ya aka ya bari aka sace ni har na biya kuɗin fansa. Duk kuɗin fansan da aka biya, na rantsi da Allah shugabanni sai sun biya shi a lahira. Duk ran da aka salwantar. Yanzu haka labarin da nake ji a Sokoto, mata ne aka je aka yi kidnapping ma suna da ciki, yanzu haka sun haihuwa hannun yan bindiga a cikin me watan azumi. Yanzu wannan abin da yake faruwa sai a ce ba za a yi magana ba, sai a ce ba za a ce cewa wa'inda aka ba su amanan sun ci amanan ba. Ko kun fahimci abin da kyau? Kenan ma ashe ma mun fi tsoron ku fiye da Allah. Kenan mun ma zama Yahudawa da Allah ya ce la'antum ashaddu rahabatan fi sudurihim min Allah. To ba wannan zai baka mamaki ba. Alkali dai da kake ji Zaria, wai alkali ya gudu. Na ce to wai gudu je na? A'a, wannan ma bai wadata ba. Wai sai ga doka daga sama, daga uwar kungi, daga me yake cewa ne, ƙungiya, cewa an dakatar da shi daga tafsiri da yake yi saboda me? Ka san wani abu da abin ya daure min kai ɗazu, sai na kira mai shago Zaria, sai na ce wai ni tukunna da yake ni na ga wa'azozin shi da ya akan shugabanni, wai wanne ne daga ciki ne ya zama dalilin da ya sa aka dakatar da shi? Sai mai shago ya ce to ka shawayan kan tura maka. Sai ya tura min. Kawai fa kalmar da ya faɗa shine mutawalle, ka ci amanar da aka baka na ministan tsaro, wane ka ci amana kuma za ka amsa tambaya a ranar kiyama. Wannan ita ce laifi, ita ce laifin da yawa gwamnati, ita ce laifin da yawa ƙungiya. To an turo wai an dakatar da shi. Ba wanne ya fi bata min rai ba, abin da ya fi bata min rai shi alkali wai ya karɓi dakatarwa. To yanzu fa lokaci ne na social media, idan wani ya dakatar da kai ko a cikin fala ko a cikin kitchen sai kai wa'azi kuma sai ya tafi. Yasa wani ya taba zuwa ya ce min, malam kana yawan caccakan 'yan siyasa, za mu sa a dakatar da kai daga karatu da kake a masallacin nan saboda kana yawan sassakan. Na ce to ba uban wani ya naɗa na ba, kuma ba uban da ya sai ya sauke ni. Haka ne? Da akwai wanda ya naɗa ni? Kaga tafsirin da nake ba wanda yake ɗaukar nauyinsa sai ubangijin da ya halicce mu. Bare a ce wata ƙungiya, ita fa ƙungiya muna supporting ƙungiya ne saboda sunna da musulunci, amma ba muna yin sunna ne saboda ƙungiya ba. Da haka inda ta kauce Allah za mu kauce, inda ta kauce to wala mu za mu kauce mu riƙewa asalin gaske, dan akan manufar da aka gina ƙungiya kenan, shine ta yaƙi bid'a, ta yaƙi shirka, ta yaƙi zalunci. Amma me to shi yasa duk wa'azin da kaga ya fita media nawa ba da yawon kowa na yi ba, da yawuna na yi. In za a kama ne za a kama, ba wanda za a ɗora ma wani nauyi, ba wanda za a ɗaura ma nauyi. In sun ga dama idan suka kulle musu jefa mukullin a cikin teku. Amma dai ba zai yiwu idan mu yana mu'ayanar yadda al'umma suke kaskanta, yadda rayuka suke salwanta, wai kuma mu zo mu yi tafsiri mu tashi, ai mun ci amana. Kai mu yi tafsiri mu tashi, ba mu ambaci abin da ke damun al'umma ba, ai mun ci amana. A ni alkali Zaria ya bani mamaki.
Ta shi ya karɓi kaddara. Wata wa ya kaddara maka? Ba wanda ya kaddara maka. Saboda me? Allah cewa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila. Kungiya kake wa aiki ko addini kake wa? Allah kake wa aiki. Ba wata ƙungiya da muke wa aiki, addini Allah muke wa aiki. Ni na sha faɗa wa mutane ce ita Izala mu fa haifan mu aka yi a cikin ta, ba uban da ya sai kore mu. Ko ba haka ba? Saboda akwai sadda na taɓa wani karatu dan har wajen Sheikh Kabiru Gombe na kai ƙara game da na yi karatu sai akan me ake cewa Qur'an, me ake ce mishi, sai muka ce mu ba ma tare da wannan tsarin da ƙungiya za ta yi. Allah ba mu da yancin faɗa haka? Muna da yancin faɗa haka, saboda muna ganin akwai darar a cikinta. Ko ba ni kaɗai na faɗa ba, akwai malamai da dama da suke ganin akwai darar, akwai abubuwan da ake so a cimmawa wanda zai iya cutar da addini. Duk da wani abu ne wanda ake a zahiri za ka gan shi mai kyau ne, amma sai muka fahimci abin, wai sai aka zo wai sai wasu wai na soki ƙungiya. Za ka za mu iyaka da headquarter, za mu iyaka da duk masallatan Izala. Da ce to ai mu Izala mu haifan ba kai a cikin ta, ba uban da ya sai kore mu. Shine karatun. Ba shiga muka yi ba bare a ce anwa. To haifan ba aka yi a cikin ta, akwai uban da ya sai kore mu? To sai da wannan abin ya kai ya komo a nan Area 11, Malam Abdullahi ƙarshe ya kira ni, wai an ce in na zo masallaci Area 11 zan yi wa'azi a dakatar da ni saboda wai na soki ƙungiya. Kaga kamar na soki manzo Allah. Malam Abdullahi ƙarshe abin ya bashi mamaki. To ai ni yana bin wa'azzuka na da yake nake yi, kuma ina yi a gabansa tunda shi ne limamin Area 11. To dan me shi ce shi bai taba gani inda na soki ƙungiya ba? Sai ce aka ce mishi wai akan Quran Festival ne. Ce to ai ba ni kadai ba ne na soki abin, akwai malamai da yawa da suka soka. To me yasa nawa zai zama na musamman? A dakatar da ni daga wa'azi. Ko na gaji ya faɗa haka, na ce a kira da agajin, shi ne zai dakatar. Na kalle shi na ce yanzu kai ne za ka dakatar da ni daga wa'azi? Kai ka san ni? Kai faɗan agaji ne, ni kuma mai da'awa ne. Wake gaba da wani? Wace gaba da wani? Saboda kai ka hana dubbunan al'umma amfana, a hana ni wa'azi, kai ka kawo ni? Malam Abdullahi ƙarshe ce a diya haƙuri, a diya haƙuri, a diya haƙuri, a bar magana haka. Ce to shine mu duk inda ka gan mu wallahi ba ma makauniyar biyayya, kuma ba ma kungiyanci, amma muna ƙungiya. Kuma duk abin da muka gani mai kyau za mu yi magana, duk abin da muka gani mara kyau za mu yi magana, abin da muke mai kyau za mu yi supporting. Amma ba wani mutum da muke makauniyar biyayya in ba manzon Allah ba. Kuma ba wani wanda zai kira mai ce wai akan matsala ta al'umma da tsaro saboda wai yana da shugabanci na ƙungiya ya ce kar mai magana ba. A ba zai yi.
Yanzu Alƙali Salihu, me yasa aka dakatar da shi daga tafsiri? Kawai dan yayi magana ya ce a Zamfara akwai wani, akwai wani, akwai wani, ba su kuma ce Allah wadaransu. Idan kalmar Allah wadaransu ita ce kuskure, ta kai matsayin a ce malami an dakatar da shi ya daina tafsiri? Yanzu su da suke da responsibility na abin da ya kamata a yi maganin wannan insecurity a garin su ba, su suka fi laifi ko kuma alkali ne ya laifi? Amma zo ƙungiyar Izala reshen Jos wai sun dakatar da shi. Wanda dama za ga shugaban kullum yana maganar Muslim Muslim. Shugaban shine ya ce ya je tun daga Jos har Kebbi, wai ba wani insecurity, zaman lafiya ake yi. To abu ɗaya ne yasa muka ɗaga mai kafa. Na farko shekarunsa, na biyu malantarsa, na uku gwagwarmayar da yake yi da kuma wacce a baya muke roƙon Allah ya karɓa masa, ya sa shi a gidan aljanna. Amma dai wannan kuskuren da Izala ta ɗauka reshen Jos kuskure ne. Kawai dan malami ya zo ya magana akan insecurity, ba ku kalli yawan mutanen da ake kashewa ba, yawan mutanen da ake raba su da gidajensu a kore su, yawan mutanen da ake konawa, familin da ake talattarwa a karɓe musu kuɗinsu. Wani family su ba gaba ɗaya ba su haɗa miliyan 20 ba.
Kuma sai a ce wai sai an biya miliyan 50. A kama musulmi ana dukansu da azumi ana nuna mana. Duk wannan ba laifi ba ne, sai dan kawai ya lissafa wasu mutane ya ce Allah ya wadaran su. Da gaskiya ake so, sai a kira shi a ce ka daina ambata suna, ka daina yin mummunar addu'a, amma a je a ci gaba da tafsiri, a ci gaba da caccakar shugabanni azzalumai matsiyata waɗanda suna kallo ana kashe mutane, amma kuma suna yin shiru, ba ruwansu a ciki. Mu abin da muke so shine su yi amfani da dokar ƙasa. Kuma ni ina ba malamai shawara da ɗalibai, kowa ya ringa ƙoƙari yana samun wajensa, ko da daidai da ɗakin tsuntsu ne, a ce nan masallacin ka ne. Ana matsa ma a can, sai ka zo masallacin ka fara innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Kar ka yadda baka da wurinka. Dole za ka ga abba daidai ba kai magana. Kuma ta inda ya burge ni, shi bai zama irinsu ba. Wallahi sai ya fito ya ce ya karɓi wannan hukuncin, kuma har yanzu yana biyayya ga uwar ƙungiya. Lalle Alƙali Salihu akan wannan ya cancanci ayaba masa, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan haka ɗaukaka take, ɗaukaka haka take, wataran a taɓa ka a nan, wataran a taɓa ka a nan, daga nan sai ka zama wani abu. Kuma wannan haƙurin da ya da wannan biyayya da ya shine daidai, shine daidai. Amma abin da matakin da aka ɗauka a gurinsa, wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Amma shi abin da ya daidai ne. Kuma shugabannin ƙungiyoyinmu na addini na kowane irin ɓangare, na ɗariƙa, na Izala, wallahi sai kun ji tsoron Allah, kun fito an yaƙi wannan mummunan ta'addancin da ake musulmin arewa. Dole sai kun fito, sai kun fito an yaƙi wannan ta'addancin da ake wa arewa. Wannan responsibility ne na duk ɗan arewa, ba wani mutum daban ba. Wajibi ne da shugabanninmu na ƙungiyoyi da malamanmu da sarakunanmu da manyan 'yan siyasanmu da manyan masu kuɗinmu da duk wani mai faɗa aji, wannan bala'in da ya tinkaro wajibi ne mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙe shi. Wallahi da a ce mutanen su ringa biyo mu garuruwan mu suna kashe mu, wanda a ce fita muka yi mu gaba ɗaya sai a kashe mu, ai zanto cewa ba mu da ba mu a wannan duniyar. Domin me? Da ka mutu a cikin kaskan, da ka rayu a cikin kaskanci, gwanda ka mutu a cikin ɗaukaka. Akan me sai a zo a ce an yi sulhu da su, su ringa tara mutane suna ƙwace musu waya, suna ƙwace musu kuɗi? Kuma ce wannan abun ba za a yi magana ba? Dole za a yi magana. Ko da wannan abun zai kilemin rayuwarmu, dole za mu yi magana. Da ƙarshe dai in kashe mu aka yi za mu mutu, in ma ba kashe mu aka yi ba dai dole wata rana sai mu mutu. Wa man lam yamut bi sayfi mata bi ghairihi ta'addadat al asbab fal maut wahid. Duk wanda bai je filin daga an kashe shi ba, dole dai wata rana sai ya mutu. Dan mutuwar ƙwaya ɗaya ce, kuma dalilin mutuwar shi kuma yana da yawa. Dalilin mutuwar shi kuma yana da yawa. Mutuwar guda ɗaya ce, amma dalilin ta yana da yawa. Da haka mu abin da ba za mu ba, ba za mu yi rigima ba, ba za mu yi tashin hankali ba, amma tabbas za a zo yanayin da ba za mu yadda wani ba kauye a cikin jeji kawai ya ringa kashe mu muna zira ido muna cewa ƙarfin mu ba. Kuma waɗannan malaman da wanda na lissafa da wanda ma ban lissafa ba, wallahi wajibi ne, burden ne da responsibility akan ku na cewa dole sai an fito an maganin matsalar nan. Domin sanatocinmu ba za su yi ba, suna can mai yiwuwa suna wasu daga cikin su suna compromise. Reps ɗin waɗansu ba za su ba saboda compromise, ai mana kaza mu yi kaza. Mai yiwuwa wannan ne yake faruwa. Gwamnoninmu, gwamnonin da suka ƙi tsayawa su faɗa akan siyasar su ma buni-buni saboda tsoro, saboda san abin duniya suke fita daga inda suke su tafi wani guri, su muke jiran cewa za su yi mana magana akan insecurity? Ba za su ba. Gaba ɗaya sun je sun haɗa a waje ɗaya. Kuma insha Allah sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Da izinin Allah ta'ala sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur, bal sa'atu maw'iduhum was sa'atu adha wa amar. Da izinin Allah sai Allah ya tattara su a waje ɗaya ya maganin su. Wa'annan talakawan wallahi Allah yana kishin su, Allah kuma yana son waɗannan talakawan. Da haka duk abin da zaka yi wa talaka kana ganin a banza kake yi, a'a, ka jira, ka guji ranar ƙin dallanci. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da dabara tafi miliyan da zai iya maganin dukkan wani azzalimi. Fala tasabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Kada ka ɗauka cewa wai Allah ya gafala ne abin da wai azzalimai suke, wai Allah ya manta. Inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Allah na da yadda zai yi da su.